Alaikum. Yau fa Juma'a. Yau kuwa jajibir. To jajibirin ba na babban sallah ba ne ko ƙaramar sallah. A'a, na wani shahararren fim ne wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Wannan karan ne muka shirya shi. Wannan fim ba wani ba ne, wani fim ne da ake kiransa Hada-Hada. Ka san hada-hada? Za ku ga hada-hada. Kai, ai yau Juma'a. La, yau fa jajibir. Jajibirin ba na babban sallah ko ƙarama ba. A'a, gobe za a nuna hada-hada. Ka san hada-hada? Kin san hada-hada? Dukan kun san hada-hada? Gobe za ku ga hada-hada. Za ku gani za a sake shi a cikin bidiyo in Allah ya yarda.
Ta jama'a, kamar dai da kuka sani, ni ne naku Annabi Rabi'u Musa Ɗan Ibro. Yau ga ni ga ubana tsohon haji da kuka sani, ɗan Yarabawa. Ga kuma mun je mun leƙa, mun yunkura, mun yi lalube, mun sakuto, mun sakuto mai kama da kulu, baje musu bakin su gani. To kuna ganin sako sako ne wannan, shi ba wannan magaji kulu ne. Da haka yanzu a ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Kamar yadda murgaye Rabi'u Musa Ɗan Ibro da murgaye kulu suke muku aiki, haka za mu ci gaba muku shi Allah ya Ga kuma Yakson Gaye, ga kuma Sound ba Abdullahi ba.
Fatan alkhairi.
Za mu ci gaba da aiki insha Allah.
Ga kuma daraktan Ibrahim Plana.
Eh, gaskiya ne. Baka da ta cewa?
Dan Ibro, sakamakon wannan taron da muka zo muke ta yi, muke ta runtumowa masoyanmu.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara mana zaka kuma Allah ya sa kuma ku zama masoyan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya gaba gana.
Allah ya kan Baba Kulu.
Hajiya Safiya. Hajiya.
Na'am.
Ni ba na son irin wannan wallahi. Ku ji kada ku zauna ku kenan kalle kalle babu gaira babu dalili. Hajiya.
Na'am mai gida, sai an sawa nake.
Hajiya Safiya, me kuke ne dan Allah?
In ce dai lafiya wannan kira mai gida.
Lafiya lau.
To.
Abin da yasa na kira ki. Ina wannan yara, me suke yi?
Suna sama.
Kira musu.
To. Ragiya, kuna ina ne? Ku sako.
Ku zauna nan. Ba wacce ta iya yana kwana ko wani abu na haka. Kawai sanka sanka haka ake. Kawai suna can suna kalle kallon banza da
Allah ya shirya mana mai gida.
A baba, ina kwana?
Lafiya lau.
Ba ma kaman wannan doguwar.
Lafiya lau. Lafiya lau. Kai! Ibrahim, kada ina ne?
Ce ma yana ciki.
Kenan in baka nan ba za a wanke ma kayan ba. Wai lafiya na ga al'umma gidan
Ina ruwanka? Ba sani ba.
Me yake faruwa?
Na ce ina ruwanka? Abin da yasa na tara ku, dama ce ta sami yanzu a gare mu. Wanda yake da muka samu damar kuma ka san an ce mai dama shi ke ba ya dami kuma ya dama. Eh?
Gaskiya ne.
Har ya damu abin da ke cikin cikinsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya kawo mana babban mai ƙaunar mu. Zai tsaya takara a ƙaramar hukumar Dala ta ɗan majalisar tarayya.
Baba, kar dai ba Injiniya Mujahid Ibrahim Arzat ba.
Shi dai ɗan
To ai ni baba dama saboda ni nake siyasa, da na ma daina siyasa. In dai wannan ɗan takarar ne, ai namu ne. Kuma mutum ne mai san al'umma.
Takara zai tsaya ta ɗan majalisa tarayya daga ƙaramar hukumar Dala. Na'am, to yanzu abin da nake so da ku, kowanne ije i kaɗe ya goge kati.
Baba, ai ko ina da katin zaɓe wallahi, ina da shi a gidan nan ɗan
Na ainihin zo mana.
Hai, wannan yaro.
Kana ina?
Yaushe zai yi hankali?
Zo Idan baka da shi
To wallahi inda aka yi gamman da katin zaɓe na wallahi an fito min da shi. Alƙur'an a cikin gidan nan na
Za ka ce ya ɗauko maka kaje can ka aji za ka mutane magana.
Kaga tsaya, tsaya. Idan ma har ya bata baka makara ba. Zan iya taimaka ma in kai ka aje a yi maka yanzun nan.
Zan je ku.
Ni da kai na ma zan kai Saboda haka
Ai ko zan je.
Kai maza maza ka garza.
Ke ba ma zama nan da za mu je.
Mata kuna tsarin ma'aikata ma.
Saboda haka ba mu da ɗan takara sai Alhaji wa.
Injiniya
Mujahid Ibrahim
Sai shi, sai ni, sai ‘'ya'yana. Allah ya taimako ga gagara gasar kuma gagara hasadar masu hasada kuma nuna ƙaunar mai ƙauna a gurin mai ƙauna.
Injiniya Mujahid ya fito da injiniya dambun nama kar mu je mu ɗauka. Injiniya mu dafa masa dan ya ɗora aiki.
Ya kuke dangantaka ku da Halima Atete?
Halima Atete ‘'yar uwata ce ta jini sosai. Kuma ina ji da ita don ita ta ƙara samun son fim. Kuma kullum tana min wa'azi in zama ta gari, kar in zama mai yawan son kuɗi. Saboda yawan son kuɗi yana kai mutum halaka. Tana yi min nasiha kuma ina ji da ita gaskiya har ga Allah.
Eh. ‘Yar uwarki ce ta jini sosai, jaruma Halima Atete.
Ina alfahari da ita saboda tana ɗaya daga cikin manyan mata na Kannywood wanda suke jin kansu kuma wanda duniya suke ji da su.
Gaskiya ne.
Kuma abin da yasa nake alfahari da ita, har Atete ta bar duniyar fim ba a taɓa faɗa da ita ko tashin hankali ko yau an faɗi wani abu na ɓatanci a kanta ba. Wannan shi yake ƙara sa min jin daɗi a rayuwata.
To yanzu Maman Kilishi, wanne a cikin fina-finan da kika, wani acting zaki nuna masu kallon ki guda ɗaya wanda zai tabbatar da cewa eh, tashar DZ Hausa TV sun ɗauko Maman Kilishin da gasken ita ce?
Kilishi, ban yadda duk wanda ya taɓa ka ka ƙyale shi ba, duk wanda ya maka kamar ina nan, har idan abu ya gagare ni Kilishi ka kira ni. Haka Allah ya bani kai, haka nake son ka Kilishi na.
Gaskiya ne mun si, to mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Allah ya shige gaba ya yi jagora.
Amin ya Amin.
Allah ya kawo babban rabo.
Amin ya Amin ya
Masha Allah. A ɗaga masoya hannu. Alhamdulillah ala kulli halin mun gode.
Na gode, na gode.